Assalamu alaikum, barkanku dai 'yan uwa da shigowa wannan channel mai suna Tech and Tricks Hausa. A yau na zo muku da wani code ne da zai taimaka muku mai suna call forwarding code. Na zo muku ne da wannan code ɗin ba don komai ba saboda na samu wasu 'yan tambayoyi a baya akan ya za a yi na saka call forwarding wanda ko da mutum ya hiding ɗin number shi ba zai same ni ba. To shine na ce to in Allah da ya kamata in yi muku, in sa muku shi a cikin YouTube channel ɗina mai suna Tech and Tricks Hausa. To daga farko dai ba sai na cika ku da surutu ba, ya kamata mu je mu fara bidiyon. Da farko za ka je ka shiga cikin call dialer kamar haka. Bayan ka shiga cikin call dialer naka, za ka dialing ɗin number kamar haka: *002*471*11# kamar haka. To in dan ba haka ba, ko ka yi, in mutum ya yi hiding ɗin number ka, sai in ya hiding ɗin number shi sai ya same ka. Amma in ka yi kamar haka, to ko da mutum ya hiding ɗin number shi ba zai same ka ba. Sai ka tura kira. Bayan ka tura, ya ka zaɓa wani layi kake so ka saita ta ta inda in mutum ya kira ka ba za ta shiga ba, ko da a ce ya hiding ɗin number shi. Ni dai kamar haka zan danna akan MTN ne, sai in saka shi, danna shi kamar haka. Zai nuna muku cewa call forwarding registration was successful. Sai ka taɓa OK, ya hau kenan. Inda za ku ɗan ja shi daga ɗan sama kaɗan haka, za ku ga cewa phone service daga sama. Sannan za ku ga MTN forwarding all call, za ku gan shi. Sannan ga wata kuma ita ma tana yi the same kamar inda wannan nuna muku, duk ɗaya. Za ku danna *21*471*11#. Shi ma sai ka danna alaman wurin kira mai green ɗin rubutu. Bayan ka danna akan alaman wurin kira, zai kama fuska kamar haka. Sai ka danna akan layin da kake so ka saka kamar yadda muka yi daga baya. Sai ka danna akan MTN ɗinka ko Airtel. Yanzu dai kuri kamar haka, ni ina da layi biyu ne, MTN da Airtel. Sun sake dannawa kamar haka, zan sake sawa kan MTN ɗin. Bayan sake ya gama, zai nuna ma cewa call forwarding registration was successful. Sai ka danna kan OK, ka sa shi kenan. To idan kuma kana so ka cire fa, ko da kowane irin call forwarding ne aka saka maka a cikin waya baka sani ba, kawai kana zuwa za ka ce hash hash, sai ka danna 0 0 guda biyu, sai 2, sai hash. Kowane irin call forwarding ne sai ya cire maka wannan code ɗin. Sai ka danna alamar kira, sai ka saka akan layin da kake so ya cire maka. Bayan ya gama searching nashi, zai nuna muku cewa call forwarding ratio was successful, ya zama ya fita kenan. Sai ka danna OK. Bayan ka cire shi, sai mu je kuma wasu code ɗin na gaba. Akwai wani code da zan ƙara nuna muku. Sunan code ɗin ana ce mishi call waiting. In ka shiga cikin wurin dialer naka, za ka danna *43#, sai ka danna alaman kira, ka sa ma layin da kake so ka sa kamar haka. Yanzu ina son sake sa ma MTN ne. Gashi na sa ma MTN, ya nuna min call waiting service was enabled. Shi ma idan kana so ka cire shi kamar haka za ka cire shi. Za ka danna *43#. Sorry, I make mistake. Za ka danna hash 43#, sai ka tura ma layin da kake so ka cire. Kun ga kamar haka ya fita, ya nuna "Call waiting service has been disabled", ya zama ya fita kenan. Sai ka danna OK, ya fita shi ma. Sai kuma code ɗin da zan ƙara muku, wanda in kana so ka hiding ɗin number ka through to code, za ka danna *31#, sai ka danna alaman kira, ka sa a layin da kake so ka sa. Kaga kun ga har ya shiga, ya nuna muku "Outgoing caller ID service was enabled". Shi ma in da kuna so ku cire, za ku danna #31#, sai ka tura kamar haka, sai ka shiga kan layin da kake so ka sa. Shi ma kun gani ya nuna caller ID, "Outgoing caller ID service has been disabled", shi ma ya fita. Sai kuma irin ƙananun wayoyin nan, in kana so ka yi shortcut haka, misali kuna so ku yi shortcut, kuna so ku kira mutum shortcut, za ku danna #31#. Bayan kun danna #31#, sai ka sa number wanda kake so ka kira shi. Misali in ce 070 45 82 69 73. Sai ka danna akan alaman kira, sai ka zaɓi layin da kake so ka kira wannan mutumin saboda numban ka ta ɓoye. To dai yanzu dai ba kiran nake son yi ba, bari in yi cancel nashi. Zan sake nuna muku wani hanya kuma da ake hiding ɗin number ta cikin Android. Za ku ga wani ɗigo-ɗigo daga can sama, za ku danna shi guda uku, sai ka shigo kan setting. Bayan ka shigo wurin setting, za ka ga inda aka rubuta calling account, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa wurin calling account, zai kama layinka MTN and Airtel, ya danganta da kalan layin da kake da shi a cikin wayanka. Bayan nuna ma, ya ka zaɓa wani layi kake so ka saka shi a ka hiding ɗin number ka, sai ka taɓa kan layin da kake so. Ni na zaɓa MTN. Bayan ka zaɓa, zai nuna maka layi guda huɗu. Na farko, fixed dialing number; na biyu, call forwarding; na uku, additional setting; na huɗu, call barring. To muna so ne mu hiding ɗin number mu, sai ka shiga wurin additional setting ɗin nan. Additional setting za ka shiga, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, zai searching ɗin shi kamar haka. Gashi yana reading setting, reading setting. Bayan ya gama reading setting nashi kamar haka, daga can sama za ka ga inda aka rubuta caller ID, na ƙasan kuma call waiting. Idan ka taɓa kan call waiting, ya zamanto ka saita call waiting kenan. Yanzu gashi yana ce updating setting, updating setting. In ya gama updating setting nashi, wannan ɓangaren call waiting kenan, ba caller ID ba. To musamman kuma in kana so ka sa caller ID, sai ka taɓa na daga sama nan, ka taɓa daidai inda aka ce caller ID, sai ka taɓa shi kamar haka. To za ku gani ya nuna muku network difficult, hide number, show number. Ga sunan layi uku, sai ka zo na tsakiyar nan ka yi tick a kan shi, hide number. Ga shi kamar haka. To haka abun take. Muna so mu sake cire shi daga cikin hide number, ya ka sake taɓa shi kan shi, sai ka zo kan show number. Ga shi ya fita. Muna so mu cire call waiting, sai mu taɓa kan wannan green ɗin makunnin nan, shi ma yanzun nan zai gama fita. Kamar haka ya fita. Mun gode da kallon bidiyon da kuke yi a wannan YouTube mai suna Tech and Tricks Hausa. Wannan shine ƙarshen bidiyon.